Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, ina so zan mana wani muhimmin faɗakarwa game da wannan mutumi da ake cewa Abdullahi Al-Qasimi. Abdullahi Al-Qasimi wani babban malami ne da aka yi shi a ƙasar Saudiya, wanda ya shahara, ya yi suna, Allah ya ɗaga shi, Allah ya sa karɓuwa a iliminsa sosai. Ina so mu ɗauki darasi a cikin rayuwarsa. Abdullahi Qasimi mutum ne wanda aka haife shi a 1907, wanda ya rasu ina ji a 1996, wanda ya daidai da hijira 1416. Babban malami ne da ya rubuce-rubuce masu fa'idantarwa game da addinin musulunci, har sai da ta kai manyan malamai a ƙasar Saudiya suna rubuce-rubuce, suna ta hudubobin juma'a a kansa don yaba masa wajen wato ainihin ƙoƙari da yake yi da kuma yadda ilimin shi ya zama akwai fa'ida. Wato duk wanda yake karanta littafinsa na Alƙasimi zai ga akwai madaran ilimi da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma wannan bawan Allah. To amma ko kun san wani abin mamaki? Alƙasimi ya yi ridda. Kafin ya rasu sai da ya dawo yana da'awar cewa babu Allah, har ya rubuta wani littafi mai suna Al-Aglal, wanda ya yi kace-kace da addinin musulunci, wanda a baya ya yi rubutu masu amfani da yake bayyana girman sha'anin addinin musulunci. Malamai ma sukan amfana da rubuce-rubucensa. Amma yau an wayi gari Alƙasimi bayan lokaci kankani sai aka daina jin ɗuriyarsa. Bayyana da zai sake yi kawai sai aka ji Alƙasimi yana da'awan cewa babu ma Allah, ya dawo ya yi ridda, ya rubuta littafi, ya sassoki musulunci, daga ƙarshe ya mutu a matsayin kafiri. Abin akwai taɓa zuciya matuƙa game da ƙissar Alƙasimi. Sai dai darasin da ya kamata mu ɗauka shine abu biyu ne. Abu na farko shine maza masu ikhlasi. Shi Alƙasimi sababin da yasa ya samu wannan jarabawa shine kasantuwar cewa ya samu matsala a cikin ikhlasinsa. Yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da aminci ga dukkan mai ikhlasi, yakan samu tsira daga sharrin shaitan. Misali, a cikin ayoyi guda biyu a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan ikhlasi da yake nuna masu ikhlasi suke samun tsira. Lokacin da shaitan ya yi da'awar cewa zai batar da duk bayan Allah kakaf, ya ce ba wanda zan rage, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Amma bayan ka kadai masu ikhlasi su ne kadai ba zan samu nasara halaka su ba. Aya na farko kenan. Aya ta biyu shine kadiyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, a sadda wannan matan Aziza ta yi nufin ta ba da ta bashi matsala a rayuwar shi ta hanyar umurtar shi da alfasha, ya ce qala ma'azallah. Allah da kansa ya ce dalilin da ya sa muka ziyartar da Annabi Yusuf shine Allah ya ce wa kazalika nasrifu anhu su'a wal fahsha. Sai Allah ya ce me? Innahu min ibadil mukhlasin. Allah ya ce haka nan muka juyar da duk wani mugun kaidi da alfasha daga kan Annabi Yusuf. Dalili kuwa saboda yana cikin bayinmu masu ikhlasi. Ashe kaga ikhlasi ita ce dalili na tsiran bawa. Daga lokacin da mutum yake aikin alkhairi sai ya zama ya rasa ikhlasi, to ko shakka babu akwai yiwuwar wannan aikin zai dawo ya zamanto cewa ta watse, kuma mutum zai iya yiwuwa ya dawo ya halaka ko kuma ya watsar da addinin baki ɗaya. Idan muka duba cikin wannan al'amari mai na Abdullahi al-Qasimi, za mu yi tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna. Ɗayan ku zai ringa aikata aiki irin na yan aljanna har sai ya zama tsakanin shiga aljanna zira'i ɗaya rage, sai littafin sa ya rinjaye sa, sai ya aikata aiki irin na yan wuta, sai ya shiga wuta. Ma'ana a cikin abin da yake bayyana gare ku za ku ga cewa mutumin ƙwarai ne, to amma shi zuciyar shi akwai abin da ya kudurta na rashin, wato ba Allah ya nufa ba. Duk abin da aka ce ba Allah ka nufa ba, to ana samun matsala. To ƙarshe sai mutum ya zo ya wayi gari ya canza daga tafarkin da aka san shi, ko kuma ya canza daga kan wato asalin shiryar da ake buƙata ya kasance akai. Haka annabi ya sake cewa ɗayan ku zai aikata aiki irin na yan wuta har sai ya zama tsakanin shi da shiga wutan zira'i da ya rage, sai littafin shi ya rinjaye shi. A cikin abin da ya bayyana muku cewa mutumin kirki, wato mutumin banza ne, har ma ku ringa tunanin wani in ya mutu wuta zai je. Kafin ya mutu sai kuma Allah ya canza tunaninsa, sai ka ga ya koma yana aikata aiki irin na yan aljanna, sai kuma daga ƙarshe shiga aljanna. Wannan yana da alaƙa da zuciyar mutum ne. Idan aka waye gari zuciyar mutum ko da yana aikata abin da Allah baya so, amma har a cikin ransa baya son abin, kuma yana fatan Allah ya kara ran da zai daina, har addu'a yake nema a masa saboda Yana jin abin bai masa ba, kuma yana ɓoyewa a sadda ya ga masu mutunci za su gan shi. Da wahala mutumin nan ya mutu akan wannan laifin face sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ya bari. Duk mutumin kuma da yake aikata laifi, yake aikata sharri, har ma yake alfahari da shi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah, wannan Allah ya alƙawari ba zai yafe masa ba kuma ba zai taɓa shiryar da su ba. Za su mutu kuma akan wannan laifin kuma su tadda ukubar Allah akan abin da suka aikata. Kaga kenan yana nuna mana cewa ashe asalin zuciya Allah subhanahu wata'ala yake kallo, ba wai yana kallon me, ba wai yana kallon abin da mutum yake aikatawa yanzu ne ba. Dan haka shiriyan mutum da karkacewarsa akan hanya yana da alaka da abin da ransa yake kai ne. Zaka iya wayan gari kaga mutum akan bata, ko yana kan wata firar, ko yana kan shi'anci, ko yana kan wani abu, amma ko yana kan wani sufanci, amma har ga Allah zuciyarsa ta nufi manzon Allah ne, shi da gaske Ahlul Baiti yake so kuma hanyar gaskiya yake so, Allah ba zai bar shi ya mutu ba sai Allah ya nuna mai gaskiya. Haka nan ma in mutum lokacin da yake bin sufanci ya nufi son annabi ne, akan wannan tafarkin sai ga kafin ya mutu in dai har Allah ya nufa akan wannan abu, to da wahala kaga ya mutu face sai Allah ya nuna masa hanya. Amma wallahi in mutum ba Allah ya nufa ba, to yana da wahala kaga Allah ya nuna masa hanya. Ƙarshe me Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙara da miliyar da su. Kamar yadda Allah ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila. Allah ce da sanan zan kawar da kan wanda ya girman kai game da ayoyin. Duk inda ayan hanyar gaskiya ke, Allah ce za mu hana shi bi, saboda me? Asali ba mu ya nufa ba. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Ubangiji, ina roƙonka shiriya da kamewa da wadatar zuci da wadata, ka shirye da ni. Manzon Allah yana neman shiriya tare da yafi kowa su zama shirye. Allah ma tabbas ya ba wa manzo Allah cewa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kai manzon Allah kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya, amma wannan bai wadaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai da ya dinga roƙon Allah, Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Har na Aisha wata rana saboda yawan ibada da Annabi yake na neman dacewa wajen Allah take cewa ya Rasulullah, Allah ba ya gafarta maka ba, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Ubangiji ba ya gafarta maka laifin da kai ba, har ma da wanda kake tunanin zaka yi duka ba Allah ya gafarta maka ba. Sai Ubangiji sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na Aisha, shin ba na zama bawa mai yawan godewa Allah ba? Ai godiyan Allah ma abu ne mai kyau. To saboda haka a taƙaice a nan wajen kar mu yi tunanin cewa dan mun kama wata hanya ta shiriya, ko kana Ahlus sunna ko kana musulmi, ka ɗauka zama musulman ka ya tsiratar da kai. Abin da zaka yi ta addu'a shine kai addu'an Allah ya kashe ka akan musulunci. Yasa za mu ga duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Yusuf, duk wata dama ko babu wanda yake da tabbaci game da samun tsiransa a duniya da lahira kamar annabin Allah. Shi kaɗai yake da wannan tabbacin saboda babu annabin Allah da ya karkace. Duk wanda aka ce maka annabi ne shirye ne, kuma ba a sa ran zai karkace, zai zama shirye ne har zuwa lokacin da zai haɗu da Allah. Amma ka kalli Annabi Yusuf, duk abin da Allah ya bashi na duniya, amma kalli addu'ar da yake ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah, ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Babban burin Annabi Yusuf na ƙarshe da ya roƙa wajen Allah shine ke ce ya Ubangiji ka kashe ni a matsayin musulmi sannan ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. Haka kenan duk abin da ake buƙata shine kasantuwanka a musulmi ba shi ba ne damuwar, mutuwanka a matsayin musulmi shine damuwa. Kasantuwanka a matsayin Ahlus sunna ba shi ba ne damuwa, mutuwanka a matsayinka na Ahlus sunna shine damuwa. Saboda akwai mutanen da sun kasance Ahlus sunna ne gabanin mutuwansu suka canza. Shi yasa za mu ji Ubangiji da ya tashi yaban sahabbai sai ya nuna cewa mutanen da suke tsaya kan jihadda babu tunanin canza, Allah ya ba da tabbacin cewa ba za su canza ba. Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce sahabbai daga cikin su akwai wa'inda suka yi alkawari ga Allah, Allah sun cika wa Allah nasu, suna jiran Allah ya cika musu nasu, ya cika musu nasu alkawarin. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda suke dako suke jira. Allah ya ce ba su canza ba akan abin da suke kai na imani canzawa. Kaga ya nuna cewa wato asalin abin da ake buƙata shine wato tsayuwa akan gaskiya, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Sai Allah ce Allah takhafu wa la tahzanu. Sai Allah ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kaga innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, lalle wanda suka ce Allah ne ubangijinmu, kaga faɗan cewa Allah ne Ubangijinka yadda da haka ba zai tsira da kai ba sai ka samu istiqama. Wato sai suka tsayo akan haka. Allah ya ce mala'iku na sauka gare su suna Suna a lokacin nan suka tsayu akan imanin. Kaga kenan ba su canza imanin da shirka ba. An fahimta? Ba su canza imanin da biɗa ba. Sun tsaya akan jihadda da Allah subhanahu wataala yake so su akai. To wannan shine ke tsiratar da mutum. Saboda haka nayi amfani da wannan daman domin in faɗakar da mu, wato Abdullahi Kasimi, wanda ya zama mulhidi daga ƙarshe, kuma babban malami ne a da, amma daga ƙarshe ya samu inhirafi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mana mutuncin mu. Allah, kamar yadda muka taso akan addini, akan sunna, Allah ka kashe ka ɗauki rayuwar mu akan sunna.